Na'am malam.
Yau fa kimanin kwana 4 kenan. Ba Karime, babu labari. Ko ina ta shiga, oho. Lalle ya tabbata cewa yarinyar nan ba mutumiyar arziki ba ce.
To malam, ai duniya ce ta ishi kowa riga da wando. Duk abin da mutum ya shuka na shi yake girba. Saboda haka kawai sai dai mu yi mata addu'a.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Hansatu, lafiya ya na ganki haka?
Kin san ina take ne?
Na san inda take a halin yanzu.
Tana ina?
Wannan ledar kayanta ne wadda ta ɗiba za su gudu da ita da Jadda. A bisa tsautsayi ta shiga mota aka yi hatsari, fasinjojin ciki duka suka mutu, ciki har da Karime.
Kariman ta mutu?
Ta mutu Karima?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hansatu, wai kina nufin hatsarin da aka je ake labari Karima dama tana ciki? Ta mutu?
Talatu.
Malam.
Talatu. Karime ta ƙi jin magana. Ta bijirewa umarnina. Ashe ajalinta ne yake kiranta. Saboda haka Allah ya ji kanta. Allah ya mata rahama.
Amin.
Ina Kabiru? Abin da nake so da kai. Bayan kwana 7, don an yi addu'ar bakwai, yanda nake jin ƙaunarka, abin da ne niyyar saka maka, na maye maka gurbin Karime da Bintu. Za a ɗora muku aure in Allah ya kawo mu rana ita yau. Abin da na yanke kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Masaudu, wai kana nufin ka zo ka gaya mana ka ce mana wai Karima tana raye bata mutu ba?
Kwarai kuwa, wallahi suna can hayin gada ita da Jadda. Sun ce wai ma za su samu wani malami ya je ya ɗora masa aure. Da na ji hakan ne ya sa na ce sai na garzayo na gaya ma domin ba zan bari a yi ɓanna ba.
Ba komai, Masa'udu, na gode, kuma insha Allahu za mu ɗauki mataki.
To madalla, ni zan koma.
Amma tsaya Masa'udu da Allah. Kai ina ma wai ka ji labarin nan ne har da ka zo kake ɗorarwa?
Labari ga yana a cikin gari ana ta faɗa, ai zancen duniya ka san baya ɓuya.
Haka ne Masa'udu, maganar duniya ko rijiya ka haƙa ka binne wata rana sai ta fita.
Hakika.
To Masa'udu, mun gode, mun gode, Allah ya saka da alheri.
To babu matsala.
Mun gode da wannan labarin da ka kawo mana.
To Masa'udu, za ka koma?
To zan koma.
To madalla, sauka lafiya, mun gode. Wannan al'amari daban tsoro yake, yana daban mamaki wannan al'amari. Allah ya sauka.
Iroro.
Yaushe ka shigo gari ne?
Na dada mai kora. Ashe zan ganka?
Kai har yanzu dai wannan sunan ba za ka bar shi ba.
Dan uwa ya ga dan uwa.
Dole ai.
Tun ana ƙauye.
Kai.
Iroro. Ai jiya jiyan nan na shigo nima. Yaushe ka dawo ne kai an ce?
Ni ma ban ji ba da ƙauyen ba ai.
Ka dawo?
Na dawo.
Ka dawo lafiya?
Lafiya.
Ya su gwaggo?
Lafiya kalau.
Allah sarki Iroro.
Amma Jadda na je garin nan naji an ce man Karima ta rasu.
Ta yi hatsari. Haka ne?
Kai, abu da su. Karima tana nan a raye ne kawai Allah ni na ajiye ta tana Allah. Ne na tsorata.
Ba dole ba. Me ya faru to?
Kawai makwali ne irin na.
Ta yi aure fa.
Aure ba sai mace tana son miji za su yi aure ba?
Gaskiya ne.
To fa ba ta son sa, bakin jini da ni take so, ka san abin a jini ne.
A jadda, an yi aure ai sai a haƙura. Sai a haƙura an yi aure.
A haƙura?
Eh.
Kenan.
Amma yanzu a ina kake ne a garin da ka zo?
To ni ka riga ka san ni ne tun kai ka baka san ni ba a ƙauyen mami ake kira na ba Jadda. Ina ka fito yawo, ina za ka yawo? Ifa kai na yanzu ban san da
Kai jadda, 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 ba ka da dama. Ba ka da dama jadda. Kar fa sace ka abin ni, ka san binni fa.
Kai na hawa na daɗe ƙwallon ɗan iska ne ni ka san me nake yanzu a nan.
Mu je to kaga inda na kamata.
Allah.
A mu je, mu je, mu je, mu je. Jadda.
Iroro. Ai yanzu koran nan tana nan. Nan na dabe kora.
Zi baby. Na'am. Yawwa Zi baby, kina ina? Rihan. Na'am. Ah, kun ma gama shiryawa. To, dawo. Yau ina da lecture. Ina baki labari zai. Ke kuma baby. Dama ina so in magana da ku. Gargaɗi ne. Kun ga wayannan 'yan matasa matasan nan da suke zuwa? To wallahi tallahi in kika bibiya ba su da kokon dala.
Yes.
Eh, a
Dole da ga dan
Ha, barka da zuwa, baki muka yi? To sannun ku da zuwa. Mun yi manyan baki.
Eh, ga jadda, jadda kenan.
Ku yi ciki. Kai kuma sai ka duro ba gaira ba dalili baka kira ni a waya.
Ai kamu ne yo.
Sima kenan.
Sima kenan.
A a a a a a, kai kuma yaushe da shigowa ba waya, ba ka tuntuɓe ni ka ce ma za ka shigo.
Yanzu ni ma na tsintuwa wannan jaddan, ai kina kallon sa nan, wannan jaddan da ke gan shi.
Min rana tsaka.
Tsuntuwa na yi.
Daga ina?
Jadda kenan.
To shi kuma wannan jaddan daga ina ya faɗo?
Jadda kenan, mutumin garinmu ne.
Ai na ga alama sai ka gama cika gidan nan kaf da yan garin.
A ba sima. Na ai tsintar sa ne a hanya jadda. Sima za a ƙari da shi. Ai A akwai harka.
Akwai harka kenan.
Ba ta san ka bane mutumi na.
To barka da zuwa. To masha Allah, yanzu dai kaga abin da za a yi. A je a kai shi ciki a bashi muhalli. Ko?
A da dai ka wannan.
A
A yi haƙuri ka je ciki din.
Shiga ciki.
Eh, kar kai mana halin yan ƙauye, shiga ciki ka dan wannan din aka kawo maka abu ka ji ko? Ya samu masa muhalli ya je ciki.
Ai sima za ta rantsar da kai.
Gida da ɗakuna iri iri.
Kai. Mu nan ai ka zo kawai bari sa maka yanka ciki, ai wajen ta ake.
Shiga ciki jadda a kai muka.
Je jadda.
Jadda, jadda.
Amin.
Kwana biyu kuma shiru kake ji.
Ganin ka ya mun wahala, na zaga na zaga. Ashe kai arziki ya ci uban na da ka canza sabon waje, da ƙyar aka mun kwatance na same ka nan.
Kai, to ai ka san can mutane in sa ido sun yawa, shi yasa an ce bari in dawo nan in zuba kayana asiri na a rufe ne ci gaba da harkata.
Kai ma ana sa ma ido.
Ai ma ana samun ido jadda.
Ban sigari, ban sigari.
Kai mutumin nan har yanzu dai kana ruwa.
Ha haba haba, wazu kan wa busan ne ni fa.
Jadda, jadda. Kuna ƙara wa sama zo jadda.
A kwana biyu ai baka san me yake damuna ba.
Damuwa ce kuma jadda.
Ba kwanaki da na zo can wancan tsohon shagon ka na baka labarin cewa akwai gona ta da zan sayar, idan na zo za mu fanta ma mu shakata mu nemi mata in eh.
Oh, sai yanzu na tuna.
Dan fanta ma in ya.
To haka a cikin kuɗi yanzu dai kake kawai.
To ai yanzu gaba ɗaya ko da na je a ɗauki kuɗin nan aban sai aka nuna ai ban girma ba, wai ba za a bani ba. Wani munafikin ƙanin babanmu shi ɗaya ne bai rasu ba, shi ɗaya ne bai mutu ba, na so a ce ya mutu da na sayar da gonan nan. To amma ya hana kuɗin. Wani wayo ne?
To yanzu jadda wannan wani wayo kuma za ya rage maka?
Shine.
Yanzu wani wayo ya rage maka?
To ka gani.
In ko ba so ake kai ma sai ka mutu ba ko sisi ba.
To shine yanzu na taso ina so ka taimaka min da.
Yanzu me zan baka?
Aran wani abu, saboda akwai wata damuwa da nake so in toshe ta. Na san duk duniya ba da zai mun sai kai ɗaya, zan kai ɗaya na sani a nan.
Ni jadda matsala ta da kai ka san falamarin kuɗi ba. To hannu ne kuɗi?
Aran 50,000 nake so ka ba.
50,000?
50,000.
Kai jadda, na jarin shagon nawa bai kai 50 ba.
To shikenan, bari in ɗan gangaro ƙasa, ba ni 30,000. 30 zan baka.
Ka ga zirin baka dai 5,000. 5,000 jadda, in na baka 30 kuma sai a dinga zuwa na cewa ta ƙare min aini ma.
Ban dai 10,000 kawai, saboda damuwa ce kawai.
Kana Da problem fa. 5,000 zan baka, kai haƙuri ka je ka ɗan malejanta kai ma. Ka ji? Ka je ka ɗan malejanta jadda. Ka je ka malejanta da biyar ɗin nan.
Shikenan. Za ka ji ni.
Yawwa, amma fa bana son wasa da kuɗi, ka sani.
Ba damuwa sai.
Akan kuɗi ni za a iya jin mu kanmu da kai yanzu yanzu ne.
Ba damuwa. Kai fa buroda na ne.
Na sani, na sani, amma akan kuɗi ai ba wani buroda.
Wanda ko a sai zuwa jima'an kawai ma haɗi.
Ba buroda a kuɗi jadda. Ha! Kai!
Sima sima.
A'a. Jadda.
Sima sima.
Sanda zuwa Jadda, daga ina?
Wallahi kin san na ɗan zo ne na ce na gaji da zama, barin ɗan zaga in ga yanayin gari. Shine na tafi na je wajen wani tsohon abokina mai shago, muka zauna muka tattauna yadda rayuwa yake.
Allah sarki, gaskiya ai dole a nema.
Wallahi sima.
Zama haka ai ba zai yi ba Jadda.
Wallahi to kawo mana ɗan ja miki ruwan nan.
Ah, haba Jadda, ka bar shi, kasan jiki yana son motsawa wani lokaci. Kuma ai da yara a gidan nan, ai mata zagada zagada.
Irin ku ne. Ano kin san ba girman ku ba ne, masu kyau irin ku haka ai bai kamata a ce kuna motsa jiki kuna ba kanku.
To, to na gode Jadda.
Ai ba girman ki ba ne.
Ya na ganka haka wani irin kallo kallo kake yi, ban gane bayani.
Ta sai. Wallahi. Wallahi da ba ko wani abu ne a zuciyata, amma kuma ina so in faɗa ina ɗan kiyayewa. Wallahi.
Eh to ai ya kamata ta faɗa.
Allah.
Saboda kar ta riƙe, zai iya zama mata ciwo.
Akwai lokacin da abin zai fito Allah sai ba su yi wa.
To me ka kawo min na Jidda?
Wallahi eh, akwai wata 5,000 ma ke ya kamata in ba duka in zauna ban da ko sisi, darajar ki ne, kimar ki ne, kyan ki ne gashi.
A baki ɗaya?
Eh, a karɓa mana, ai girman ki ne ai.
To a tsaya tsaya to ai ba zan ƙwace ba, kai riƙe.
Yawa ai ni gwaran zauna.
A riƙe riƙe riƙe, ni na baka ka riƙe, kai ma ai kana da buƙatu.
A ina ki bar shi dan Allah ki bari.
Riƙe.
Sarki Sima.
Yawwa Jidda. Zai baby.
Sima.
A zo a siya naman nan da Allah. A dafa farfesu na je ka daga ciki.
To shiga cikin?
Eh, shiga ciki, ina zuwa.
Za ki shigo? To ki shigo yanzu ko?
Insha Allah. Zan zo mu tattauna yanzu nan.
Dan Allah ki shigo yanzu.
Gani nan.
Ina jiran ki. Yawa.
Za ka wanku. Wannan garin bariki. Dan da za a yi da kai. Zai baby. Ya zan gaba da ɗiban ruwan farfesu.
A Karime, dan Allah dan Annabi ko ki dan yi haƙuri kaɗan. Akwai wasu abubuwa ne da suka ɗan tare min hanya. Da kazaran na gama zan zo in same ki. Kin san yanayin birni ba kaman ƙauye ba ne. Akwai gosulo, ga manyan gidaje, ga abubuwa. Kafin ka gane waje ka zo, ki ɗan daɗa haƙuri a gurin, zan zo in same ki. Ni ma wani aiki ne na samu. Yawwa Karime. Yawwa. Ki ɗan yi haƙuri. Wallahi.
Jadda.
Ok ba.
Wai dan Allah ina ka ɓoye yarinyar nan Kariman nan ne?
Yarinya Karime?
Eh.
Ka bari kawai. Wannan wani sirri ne kawai.
Sirri kamar ya? Yarinya iyayenta su mata aure su zaɓa mata miji, ka ɗauko yarinya ka ta binni. Me haka? Haba.
Iyayenta sun mata miji, to bari in gaya ma wani abu ɗaya da baka sani ba. Duk wanda ya ci amanar iyayensa, to kai ma zai iya cin amanarka. Na riga na fuskanci yarinyar nan, muna tafe yanda ta bijirewa iyayenta, to ni ma haka wani rana za ta bijire mu. Neman hanyar tsira nake in rabu da ita. Ina ta mata ɗan dabaru, ɗan dabaru yanda har Allah zai sa ta gaji ta koma wajen iyayenta. Ni na gaji da ita. Gaskiya tunda na riga na shigo na samu wannan wuri da ka kawo ni ya ishe ni kawai.
Ok, yanzu kana nufin kai neman mafita kake kenan.
Ita ma neman mafitan take.
Mafita kake nema kenan. Eh, lallai su Jadda an ji binni. Wato an ji binni an kai yarinyar mutane a cuce ta kenan.
Ta cuci iyayenta.
Gaskiya baka kyauta ba. Gaskiya zan gaya ma, ba zan ɓoye ma ba gaskiya.
Ta cuci kanta ne. Ba zai yiwu ba in je inda ta cuci iyayenta ni ma ta zo ta sa ni a cikin masifa.
Eh. Shegen ƙauye idan ya shigo binni dama ai.
In ce tsoronta.
In dai ɗan ƙauye ya shigo binni sai dai tsoron ɗan sanda.
Masu iroro ka bar ni kawai.
Eh, rashin mutunci dole ya ƙaru.
Da ina ka ga haɗu da Sima dan Allah?
Ai abin sirri ne. Wani ɗan garinmu na haɗu da shi.
Eh.
Iroro na dada mai kora muka haɗu da shi kawai gidan kawai yana kai ni gidan kawai na gansu.
Eh, shi ya kai ka can. Ai ɗan hannu ne shi ma ai.
Ka san ni duk gunda zan je in dai da mata alhamdulillah an wuce wajen.
Ba magana. Eh, jadda. Subhanallah. To amma dai yan abubuwa na watan aka yi su ba.
Kai dai za mu haɗu dai.
To yanzu da 50 ɗin ma na baka haka aka kurmushe min ita?
Na ma je na karɓo wannan gonan ma tukun, sai an je an siyar da gonan nan za a ga abubuwan da.
To Allah ya sa na a ciki. To yanzu kuma ya zaka yi da Karima?
Wa ke maganar Karima? Ai Karima na ajiye ta can.
Ba na buƙatar ma su haɗu da wannan da.
Kafinta ta zaka ce.
Eh, a to.
Amma Allah tsare fara da Karima ta san wannan abun fa.
Ka gani kai ma ka faɗa.
Ta kai.
Kauye fa wannan ga ta yar binni, ga ta komai tana da shi. Sannan kuma ga ta yar ka gane ai.
Na gane jadda. Ah, eh, na gane abubuwan da kake faɗa jadda.
Dan ban sigarin nan da.
Sigarin da za a zuba kenan.
Ba ni ba ni ba ni, ai ban shan ta sai na zo nan.
Kai.
Ka san me? Baka labari. Ina wannan abokin nan naka Jadda?
Jadda abokina. Ai sheken ƙauye ne Jadda da ke ganin sa.
Ai
Me ya faru?
Ka san Jadda nan wani gani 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 yake mu. Ka san me yake cewa?
A'a.
Wani abu ne a cikin kalbina. Wani abu ne a kalbina idan na faɗa ba na so in faɗa yanzu sai lokaci. Na ce ka faɗa mana.
To.
Ka faɗa kar abun ya zama maka ciwo a cikin zuciyarka. Ha wallahi ba yanzu ba, ashe anya Jaddan nan ko ba suna yake ba.
Yawwa! To abin da nake so da ke. Kin gane? Idan Jadda ya shigo da magana soyayyan nan, ki karɓa. Akwai kuɗi a hannunsa. Baki san zai sai da gona ba a ƙauye? Yana zuwa da su ki karɓa. Ki ci naki, in ci nawa.
Ka san ka? Ka san ka?
Eh.
Anya kai kuwa idan aka yi tashin alƙiyama. Busa ƙaho na farko anya ba kai za ta kuɗa a can ba kuwa.
Haba, Sima. Haba Sima. A yanzu da a tashin duniya ina sayan gidan nan a hura ƙaho gwara ina da ƙofar gida. Sai da illa ma shayi.
A nawa ai da minus. Nawa akwai minus. Ai kai tsoron abokinka ba kake ce waya a ji ai masa haka haka.
Ta ina? To ai in ba ka da kuɗi kana da wani mutunci ne a garin nan?
Ne barki ne fa. Ni yanzu sabon zubi ma za ka yi mun, ka je ka nemo mun, ka shiga lungu lungu ka kakulo mun za ka ɗan ƴan mata ka kawo mun. Wai na duk sun tsufa.
To wanda kuɗi mu ina da ai tafiya
To ba sai ka yi sabon zubi ba sannan a samo kuɗin.
Amma dai wannan magana Jadda kar a bata ba.
A'a, kwantar da hankalinka.
Yawwa.
Eh, kwantar da hankalinka, zan san yadda zan yi da shi.
Shegen ƙauye ne akwai kuɗi.
Barni da shi zan yi maganin sa, amma ka je ka sake sabon zubi za ka yi masa saboda ƴan matan nan sun fara ɗaukan gangara.
Wani an yi an gama ai.
Yau.
Eh. Wannan daidai ne.
Ye ye baby. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Z baby, Z baby. Allah halitta da anan. Tun daga ƙasa har sama babu wani ragowa. Z baby, kin fi haɗu.
Ina fa na haɗu. Jiya ina kallon ka kana ta ba su Sima kuɗi ko ka ce ina ko wani abin da ya kaɗan bani.
Shine damuwarki? To an dai mace tana da kyau. Kin san ni mayan ku ne kuma Allah ya miki abin da nake so. Nawa kike buƙata zan dire miki. Ina ce damuwarki kuɗi ne. To za a baki, kin ji? Yawwa.
Na ji. Ni dai ko ba ɗan yawa dai a kira ni dai a bani.
To za a baki kuɗi a kin ji? Yawwa Z baby Z mata.
Me nake gani a wurin?
Eh?
Me nake gani?
A'a, wa'azi nake mata, nake nuna mata cewa abubuwa dai ba kyau, munafurci Allah ya hana munafurci, kin sani.
Allah.
Allah kuwa.
Zaman rayuwa ko?
Eh wallahi.
Wa'azi kake?
Eh, ina kai.
Munafurci.
Eh wallahi nake gaya mata ki kiyaye.
To. Ke. Ki ciki. Da ki ciki.
Ki kiyaye fa, ba kyau maganan mutane wallahi. Eh.
Kai maka kiyaye.
Ya kiyayen nake. Yana yin rayuwa.
To in ka gama bulayinka.
Eh.
Ina neman ka. Akwai magana.
Ciki?
Eh.
Ah, zan shigo. Kai mu je cikin nan. Yawa. Kana so in shigo.
Wannan ya haka ne ko? Kana ina ne? Wannan to bacci take yi. Wai bacci yake haka da rana haka?
Ya aka yi? Hayaki nake yi.
Hayaki?
Eh.
Hayaki da rana? Mu je ciki.
Je ciki a ina? Hayaki nake.
Hayaki.
Eh wallahi, kai kuma ka san kana da asma. Dan matsacin maka ya shafe ka. Eh.
Kai. Ya naga takalman wannan mutumin kauyen a ciki.
Waye?
Wannan jaddan mana. Ba takalmansa bane wannan?
To ai kace ka dinga ɗiba, shi yasa nake ɗibawa. Na gama ɗiba sai in baka kasanka.
Haka muka yi da ke? To kawai saboda na ce a karɓa sai ki zo ki shiga cikin ɗaki ce na ce a karɓa? Eh?
Wace iri kake so ai? Tunda ai ni da baka karantar da ni ba. Baka karantar da ni ba lokacin da ka ce ma ayi kaza ayi kaza ayi kaza ba. Kawai faɗa mun kai kace in dinga karɓa.
Ke ba mace mace?
A kai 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 kai.
Dakata da Allah da Annabi. Me kake so kai? Hayaniya za ka yi ma cikin gidana? Gidan waye a nan? Muhalli na ne, gidana ne, kowa zama na yake a cikin gidan nan. Kakkare na mun hankali. Aje ni kai?
Wannan wulakancin zaki mana saboda wannan ƙauyen? Wannan ɗan ƙauyen?
Kai kai, fito. Fita ka ji wannan mahaukacin abokin da naka yana ci maka mutunci. Eh.
Kaya.
Kai, ya mun kaka mun taimaka ma zaka ci mutuncin mu. Wannan ba kayana ba ne?
Kayan ka ko dai kana? Eh? Wannan wani irin magana kake yi? Eh? Ni ka isa ka taimake ni, taimako na kai makaranta Arabiya kai ni ko kuma ka kai ni wajen wani addini ne? Kana wani maganganun ka na wani wannan ba bariki ka ɗauke ni ka kai ni ba, ba gidan bariki gidan.
Kai.
Eh?
Kai. Ka iya harshen ka. Ka san kalaman da suke fitowa daga bakin ka nan barki ka yi waje.
Ha,
Yi waje na ce.
Kai nan ya fara zagin ki ke waye.
Kai, in kun mun iskanci gaba ki ɗaya ku bi ina in haɗa ku wallan cilla a motar 'yan sanda yanzu nan.
Wallahi, Na sani, wallahi ba zan iya rayuwa babu ke.
Ku kun san matsayina a garin nan. To tuba. Ka tuba yanzu nan.
Na tuba ba ta ina wuni.
To shiga ciki.
Shiga mu da Allah je Kai ka tafi dan Allah.
A ka ce shiga.
Wulaƙanci aka ma. Dan saboda Allah ka manta lokacin da sunan ka fa a ƙauye fa Iroro, Iroro na dada mai kora, amma har ka iya ce wani wai ɗan ƙauye. Ka san ita duniya da kake
Ashe da ka zo bin dai ka ɓoye sunan ka.
Ba ki sani ba.
Kai, saboda mun tsince ka zaka yi mana wannan cin mutuncin?
Haba na dada, ka yi haƙuri. Ka san ita duniya juyi juyi ce. Wani lokaci juyin ƙosa yanzu ta juya da kai, yanzu ba da kai ake yi ba.
Yawwa.
Ka bari da Allah, kin san me nake so da ke?
Akwai wannan ai. Ka san kora masa da sauran.
Abin da nake Ina Zainab?
Yawwa.
Da Z baby da gaya mai ɗayar Rehan kowa Su ne hannunka.
Rehan.
Da Allah mu shiga, wallahi a matsanaki. Wallahi na mutsu.
Kai?
Eh wallahi. Mu je mu je.
Ka tsaya kai yanzu ka kaɓata lokacin ka shiga, ina zuwa. Bari gama da shi.
Ai, ba
Ka je mana, ba ni nace ka je ba.
Kafa ta kafa ki. Saboda Wallahi akwai sauran kora a jikin shi, dan Allah ki shiga mu.
Shiga, ina zuwa. Mu je. Kai.
Wallahi.
Yi gaba. Kai to matsa mana tukuna kai ma.
A gaya mana
Ka je kawai.
Okay? Ki sani sai an tashi gidan nan, kin san mai unguwa dama yana munafurci akan.
To bari To bari in ga maka, mai unguwan ya ganni hularsa cirewa yake a ƙasa.
Wallahi na zo da mai unguwa. Okay, kin fi ƙarfin yan hizba kenan.
Hizba? A wancan zaka ga ba hizba ba can.
Yau gidan nan zai tashi. Dole gidan nan ya tashi yau.
Matsa mana kai kuma.
Rufe ƙofa.
Za ki ji kiran ɗan sanda.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Mai kanti, mai kanti.
Sima, Sima.
Ya gida?
Ya gida?
Lafiya lau.
Yau sanu.
Ina wuni?
Lafiya lau.
Ya kasuwa?
Alhamdulillah. Sima, wannan kuma ba?
Tambayan ka nake kafin ka ansa tambaya kai na kaya.
Kin san ne ainihin in na ga abubuwa ko ba na samun nutsuwa.
Wannan? Wallahi wannan baƙuwa ce, sabon kaya ne.
Sabon zuwa ne.
Wallahi. Allah ko galgal.
Wallahi.
A leda.
Ya dai?
Galgal.
Lafiya, yanzu kayan za a baki.
Eh.
A ɗauko miki kayan.
Eh.
Kai.
Shago. Madara za ka bani.
Guda nawa? A ɗauko madara.
Eh. Guda huɗu.
Ta Sima.
To. Eh, a hankali mai shago.
Sima, Sima. Ai Sima, ba a nutsa nake ba ne Sima.
Ya sallame ni idan ka zo ma sa labule.
Haka ne?
Da hankalin ka yi.
Idan na je na ɗauko miki.
Kana rawan jiki.
Sima, Sima.
Me haka? Ce ne huɗu zaka saka mu kuma kana rawan jiki.
Ai eh. Ai na ci a cikin leda na zuba ne ai.
A to a ƙasa ka zuba. Sai ka zo. Mata
Ta.
To sai mun zo.
Kai! Garin daɗi na nesa. Wannan ita to a kayan maye ma me za a kira ta? Ta fi ƙarfin wiwi, ba ta kai wuski ba.
Ah! Mai shago, mai shago, butkot mai shago, ta barka dai da shi.
Sima, Sima.
Ai na san zaka biyo.
Kai, ya aka kika san zanzo?
To yanzu kai kuɗin madara ka zo karɓa ko kuma da kuɗin kaya?
Dan Allah ki daina wannan magana. Ya za in zo karɓa kuɗin madara? Ki ma kin san fa abin da na biyo fa.
Oh, idon ka ya hange wani abu kenan.
Yauwa, ashe kin je gano. Kin je gano Sima.
Gaskiya ne.
Yanzu ina mutum ne?
Mutum tana ciki. To yanzu me ake so yi?
Kawai so nake ganta.
So kake ka ganta? Fara gani na kafin ka ganta.
Ki daina wannan maganar. Ni miki wani tanadi babba Sima. Akwai abubuwa na ajiye miki.
Ah, to bari ga Rihan! Zo ki yi baƙo.
Shago mai shago.
Sima, Sima.
Dukkan mai shago ka faɗo nan fa ka dawo rigima.
A ba zan wada ba.
Rijiya ce a nan gurin.
Ba zan wada ba. Laiki salam.
Sannu.
Yawa.
Rehan baby, ki kamu da kyau. Eh, kar fa ka tafi fa sai ka gani.
Ai, ki daina wannan maganar, Sima.
Dan na san ka wallahi butkot mai shago akwai shegen wayo.
Ki daina wannan maganar, kada ki damu.
Ina nan fa.
Sima. Ah, zan kira ki.
Insha Allah kake ji.
Sima, Sima. Manya manya.
Sannu.
Ranki daɗe.
Yawwa, ya kake?
Lafiya a gida?
Kana lafiya?
Alhamdulillah.
Ya kwana biyu?
Lafiya ƙalau. Na zo danki tun jiya da na ganki na kasa samun sukuni.
To.
Raihan, na rasa me yake damuna. Na ga mata da yawa amma kuma ban taɓa jin matan da ta taɓa min zuciya kamar ki ba. Na zo miki da wani batun al'amari, ban sani ba ko za ki yadda ko ba za ki yadda ba.
Zan aminta da ita, ina sauraron ka.
Ina jin za ki tunanin na zo miki da ne soyayya irin ta sauran maza. Amma ni ba da wannan na zo miki ba.
Wannan karatu ai na daɗe da sauraron sa.
To me yasa ke ɗaukan duk namiji duk tafiyarsu ɗaya?
Na daɗe da sanin wannan karatun na ce maka.
Yanzu karatun na ba za ki yarda da shi ba kenan.
Wallahi na yarda da maganar ka, amma ni kuma sai na gani wannan karatu na daɗe da sauraron sa, ni da na fito daga mai mujiya. Ka san ku wannan karatu da ɗaɗɗan sani ne.
Ba ma yanzu ke fara yawo ba kenan.
Wallahi.
To shikenan. Yanzu kin san me nake so da ke?
Sai ka faɗa.
Ina so ki bar wannan rayuwar saboda ina so zan aure ki.
To sai na yi shawara. Idan na yi shawara zan waiwaye ka. Yadda aka yi zan maka magana.
Shikenan, ina sauraron ki.
Wayar Rehan, me yasa miki ne na ganki kin yi shiru haka kina tunani ba wani annashu?
Zi kenan, ba dole ba. Na yi zaune ina tunani. Kin ga gayan nan mai shago ya tafi da tunanina. Saboda ni dai gaskiya na fara tunanin gida, kuma za ni koma ne na nemi iyayena gafara su yafe mani. Saboda ni gaskiya gwara in yi aure shine mutunci a rayuwata.
Taɓɗita. Ni hakkin ban dariya. Wannan daga zuwan gayan nan haka har kin kiɗime zuwa ɗaya dai hakin tada hankalinki haka? To wannan harka ba mai ɓullewa ba ce ba.
Dole ne. Wannan ba mafita ba ce. Ni dai ga ganina kuma ga tunanina. A gaskiya ni dai abin yana ban tsoro saboda ina mafalke-mafalke bisa kan wannan rayuwa. Wannan ba rayuwa ba ce. Gwara in koma in nemi iyayena gafara kawai in yi aurena shine rufin asirina.
Haba Rehan, yaushe kika zo? Nawa kika samu? Har kina tunanin za ki koma gida. Ki bari ki ɗan tara wani abu a hannunki mana, sannan ki yi wannan tunanin.
Zi, ni dai a gaskiya gwara na tafi gida in nemi iyayena gafara.
Zai baby.
Na'am.
Dan Allah ya sauri.
Me ya faru?
Jikin Jidda ne yayi zafi. Na rasa me yake damunsa. Kar ya mutu mana a cikin gidan ga muke zama mana bala'i da masifa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya za mu yi?
Mu da muke da likita?
To dan Allah ya sauri ki je ki kira shi. Sa ɗauki mayafinki ki sauri.
Yes.
Ki sauri zai baby dan Allah da Annabi. Ki tawa da shi kin ji?
Ya ake ciki ne?
Kin ji je ki tawa da shi kin ji.
Ya na ganki duk wani a firgice haka, hankali ki a tashi.
Abokinka ne bai da lafiya. Ba dole hankali na ya tashi ba, mutum ya mutu mana cikin gida.
Abokina kuma? Waye abokina?
Jidda mana kai ka manta ba abokinka ba ne?
To ina ruwana? Bayan cin amana da kuka gama zaki zo ki gaya mu wani.
Wani cin amana ba kai ka ɗora ayi ba fi sabilillahi waye malamin ba kai ba ne?
Ta ina?
Kai ka ce ai kaza da kaza da kaza a karɓo maka kasan ka ko ba ka kace ba?
Allah ya sa rashin lafiyar ma da ya ɗauko ta zaga gidan.
Har ta kai ko za ta Eh, za ta zaka fita ka
Allah ya sa. Masifar ta zaga gidan gaba ɗaya daidai ke Mun ga cin amana ai.
Kanka za ta ƙara fita. Eh, Allah fita, bai da lafiya.
Yi aje.
Ni ba na son surutu, ka fita waje.
Tun da ya zo dai aka replace, Allah ya sa cutar ta zaga duk gidan ma. Tantiri ne na ma ai na gaya miki baki yadda ba ai.
Sanin da za a yi. Kaga doktor na har yanzu bai zo ba. Kuma jikin nan nashi yayi tsami. Ko a kai shi a sa masa ruwa ne ya samu relief din wannan zazzaɓin.
An riga an ɗau jini an tafi an mushi kike cewa wani abu.
To an riga an ɗau jini, yaushe zai dawo fi sabilillahi? Ba ka ganin ciwon da yake ciki?
Sai salati yake.
Bismillah, doctor. Amu alaikum salam, doctor. Shigo. Barka dai. Alaikum salam, doctor. Yanzu ko muke tunanin kiran ka waya. Sannu da zuwa. Ga guri nan zauna. Duk da zuwa kamar in kira ka waya in ce a zuwa kai shi ya je a sa masa ruwa. Yawa.
Ya labari.
Ya mai jikin?
Da sauƙi.
Duk kuna akan sai kenan.
Wallahi muna nan ba mu sani ba ko me yake damun su.
Ke to sannu. Ya jikin?
Wallahi da mun doctor, abin da yake da malaria sai ciwon koda.
Aiki ne ya ɗan riƙe ni, muna duba result ɗin nashi bayan mun auna jini. To shi yasa na ɗan samu delay ɗin tahowa.
Ina da daman malaria.
Eh, already.
Ka tsaya mu ji result mana, kana ta zuba.
Eh, already dai duk ba wai wannan ciwukan ba ne da kake magana suke damun ka ba. A taƙaice dai abin da ke damun sai yanzu yana ɗauke da cutar kanjamau.
Mene? Ya ciwon mene?
Ciwon mene, doctor? Kanjamau.
Sida? Wani ne wallahi na baba na cutar ya iya kana mun rigakafi tun
Rigakafin makaryaci. Ka saka kashe mu duk cikin gida ina.
Na kashe ko dai kin cuce duk ihon nan da kike a cikin na iskanci, ashe kina tare da ciwo. Allah ya isa, tsinan ne abubuwa. Ah! Ga ciwo.
Ina cikin gida na kaji ka ɗauko min cuta ka kawo min daga ni har yau. Kawaye na.
Wallahi.
Allah ya isa tsine na ga abokin ka nan muna tare babu abin da yake da.
Waye gaya miki haka? Ni akan magani nake dama tuntuni, magani nake sha. Ya zo ki ce wani.
Ashe kai ne tsinan nan. Allah ya tsine ma ira mai kuwa.
To kai ba bakin iyaye wani.
Ka ga ka ta faɗi ba ta faɗi.
Ta faɗi ko ni ne na faɗi.
Sauri, kamata kamata kamata.
Ita ma tana da shi wannan kenan, duk na riga na haɗa na musu aiki, na yi aika aika na aiko. Wayo Allah na, da Allah akwai fanti na ji a ɗau. Wayo Allah kan jama'u, wallahi gona ta za a je a siya.
Kaga.
Dan Allah ta haka ji da.
Kaga, ka samu natsuwa, ka kwantar da hankali. Akwai magungunan da za mu dora ka a kansu. In dai har za ka kiyaye ka bi ka'ida kana sha, za ka rabu da ita.
To akwai gona ta zan iya siyarwa, maganin da tsada.
Already mu ba ma sayar da gona, amma in dai an sayar yan uwanka sai su zo sai mu baka magani.
Kai ma kana da kanjamau ɗin ne?
Ni me zai haɗa ni da cuta gane da iyali na, ko kuma kuna nan kuna biye biye, ku zagaya can ku zagaya can.
Wallahi ko rashin kawai dai rashin
Kaga, an sa ga result ɗin. In kun tashi ku zo ku same ni a ofis sai ku karɓi magani. Na ba ku lafiya.
Wayo Allah. Kana
Iskanci ya ƙare kenan.